Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Union Africaine, CEDEAO, Faransa, ina suke a wannan maganan ta Trump da Nigeria? Ina suka shiga ne? Idan kuna tuna lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, ECOWAS a shugabancin Bola Ahmed Tinubu su ne na farko da suka tashi suka ce sun haɗa rundunan sojawa don su kai ma Niger yaƙi. Tinubu a Macky Sall lokacin shugaban ƙasar Senegal, Alassane Ouattara da Patrice Talon shugaban ƙasar Benin suka shiga gaba da rundunar sojawansu, musamman ma Musa Christopher da kuma hafsashin rundunar sojawan Cote d'Ivoire, su ne meeting a Accra, su ne meeting a Lagos, wai don a kawo ma Niger hari. Suka yi ta ba sojawan Niger kwana 2, sati guda, kwana 3, suka je yi ta tsakaitawa suna barazana za su kawo yaƙi. Faransa, Emmanuel Macron sai da ya aiki da duka gidajen talabijin shi da duka gidajen radiyon su, yana bayyana ma duniya gaba ɗaya na cewa sojawan Niger sun tsare diplomat su a cikin ambassade, na cewa ai yana ma waya da Bazoum, kuma Bazoum ya ce a zo a tallafa ma Niger da yaƙi dan a hiddo shi, dan a dawo da demokrasiya. Union African nan da nan su ma suka sa ma Niger takunkumi. Ina yanzu wa'annan ƙungiyoyin da wa'annan ƙasashen suke da aka ce za a kawo ma Nigeria hari daga Trump? Har yanzu ba mu ji komi ba. Sai da yawo ta ce tana shirya sojawa 260,000, ba 2,060 ba, 260,000 daga nan zuwa shekara ta 2026. To yanzu na tsakaninmu da 2026 ai bai huce wata 2, 3 ba. Kenan ina wa'annan sojawan suke? A shirya su mana yanzu, a tattara su don su kama ma Nigeria wurin yakinta. Ina sojawan da aka shirya da su lokacin da ake neman a cikin sati guda za a kawo ma Niger yaƙi? Ba a shirya su ba man yanzu don su je su kare Nigeria? Shugabannin ECOWAS, Alassane Ouattara shiru, Benin shiru, duka shugabannin ECOWAS gaba ɗaya, ko na Senegal kin, ko Sierra Leone, ko Liberia, ko Togo, ko ma ina ne, shiru, baka ji wanda ya magana ba. Har China ta hito ta mai da martani, ta ce ma Amurka ta nisanci Nigeria da sauran ƙasashe wanda shi su ma suna goyon bayan Nigeria. Ke har 'yan social media sun hito sun nuna goyon bayan su ga Nigeria, amma ECOWAS king da ta yi ta ma mutane barazana shiru. Union African King da ya ta ma mutane barazana shiru. Uwa uba Faransa. Da Niger da Burkina da Mali suka cire alakansu da ƙasar Faransa, kuma sai muka ga Nigeria ta yi kwana tana neman ta riƙa gyara alakarta da Faransa, sai muka hito muna ce ma Nigeria hannunka mai sanda, ku yi hattara. Sai Ambassador Yusuf Tuggar ya hito yake cewa ai alakan Burkina da Mali da Niger da Faransa ba kamar alakan Faransa da Nigeria ba ce. Muka ga Bola Tinubu Ahmad a tun da aka naɗa shugaban ƙasa babu ƙasan da ya yi yawan zuwa kamar Faransa. Har muka gani ministan harkokin waje ya sabka a Nigeria, kuma daga wurin wai suna zancen su ƙulla alaƙa ta tsaro, a bar ma zancen alaƙa ta kasuwanci da suka yi magana. Nan cewa suka yi za su ƙulla alaƙa ta tsaro. Ba mu ji yanzu Faransa ba ta hido ta maida ma Amurka martani, ta ce ka a taɓa mata ƙasan da ta ƙulla alaƙar tsaro da ita, wanda ita ce Nigeria. Kullum in mun hito mun ce muku ƙasashe kusan wanda kuke mu'amala da su, tun da mu shekarar mu fiye da 70 da Faransa muna mu'amala da su, mun san cewa ba su da amfani. Faransa cike take a Niger lokacin da suna zamne da sojawa da jiragen yaƙi, drone drone, wanda cikin 'yan mintuna in an tada su suna iya yawo a ko'ina don su kare Niger. Amma a cikin Niger ake ta'addanci, amma kusan drone kinsu bai huce wasu kilomitar 50 zuwa 80 ba, ba su tada na'urorinsu, ba ma wai don su yi bugo ba, don kawai ma su diba su ce ma sojawan Niger ga inda suke nan 'yan ta'addan, ku je ku yi ta kanku, ba su wani abu. Yanzu gashi nan an bar Nigeria ita kaɗai, sai mutanenta, sai masoyan Nigeria suna kakkama mata. Da fatan amma mahukuntan Nigeria, kuma da fatan 'yan Nigeria, musamman ma 'yan arewa, za ku gane da cewa fa duka wa'annan ƙungiyoyin da kuka yi ta ganin da cewa za su kama muku, ba wani kama muku da za su yi. Ku da kanku ne za ku yi ta kanku, sai ƙasashe wanda na kusan ku ne, 'yan uwanku ne, wanda kuma tabbaci muna nuna soyayyan ku dan da gaske ne muna son ku, ba wai dan akwai wani alaƙar siyasa ba ko kuma wani abu. Kullum siyasa ƙara bayyanuwa suke. Bola Tinubu Ahmad ya rikice, ya rasa me zai. Mun gani har ma sai da ya gayyaci babban bishop na Kiristocin Najeriya ya zo. Mun gani sabon hafsashen rundunar sojawan Najeriya ya hito cikin tashoshin labaru yana ta bayyanawa da cewa ai babu wani kisan gilla da ake yi wa Kiristoci a Nigeria. Mun gani Yusuf Tuggar shi ma a gidan tashoshi suna ta hitowa suna bayani. Nigeria yanzu suke ta ƙoƙari su riƙa Nuna da cewa ai su diplomasiyan su akwai freedom of religion a Nigeria, kuma haka ne, gaskiya ne. Yanzu ne suka zo duka su ma suke ƙoƙarin su gyara don firgicewa. Tinubu ya firgice tare da duka ma'aikatan shi. Amma mu dai insha Allah mun san da cewa wannan yaƙin ba zai wakana ba, babu wani hari insha Allah da Amurka ko Trump da haukan shi zai kawo ma Nigeria. Ko muna fatan zama lafiya a Nigeria, da fatan an ɗauki darasi a yanzu wannan tafiyan, da fatan duka munafincin da 'yan siyasar Nigeria suke yi zai su gane da cewa fa Nigeria ita ce first for them, Nigeria ita ce ta farko da ya kamata su diba su kare, sannan kuma su daina munafunci da makwabtansu. Allah ya kawo zama lafiya a ƙasashen mu duka na Afirka. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.